أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam na Musulmin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar makalla, salamun lahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Barkanmu da malam.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To masu kallo, kamar yadda kuka ga cewa Allah da ikonsa da hikimarsa ya ba malam damar halarta wannan majalisi ko kuma wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa domin ba da gudunmawa kamar yadda aka saba. Muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa. To za mu tafi cikin wannan shiri ɗin, amma kafin haka muna fatan ba a manta ba dangane da maudu'in da muke magana a kansa, wato magana akan khumsi. Wannan kuma shine zama na shidda da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan za ku biyo mu domin ci gaba da insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
To barkanmu dai.
To akar makalla, zama da ya gabata kun yi ƙoƙarin kawo mana bahasi ko kuma bayanai dangane da ma'anar khumsi, cewa bai keɓanci cewa ba kawai cikin gani mai yaƙi, da inda kuka yi ta kawo dalilai har wajen ɓangaren malaman lugha da kuma cikin shari'a da wani abu ƙur'ani ya tabbatar da kuma wasu ruwayoyi da suka tabbatar da haka na ɓangarori guda biyu, wato makaranta na yan uwan Ahlus sunna da kuma mabiya makaranta Ahlul Bait alaihim assalam. To yau ban san ba ta wace ƙofa za ku shiga, gafata mana insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
To kamar yadda muka yi bayani a baya shine muna ƙoƙarin mu tabbatar da cewa a khumsi da ake magana, wanda asalinsa ya zo a cikin Alkur'ani ne, illa iyaka wasu a faɗa ta baki sun yi ƙoƙarin su taƙaice khumsi su ce ya keɓanci ganimar yaƙi, kuma ma har suke ƙoƙarin su nuna kawai Shi'a ne suka faɗaɗa ayar, ya zamanto cewa sun faɗaɗa su nuna cewa khumsi ya shafi wasu abubuwa ko ya shafi duk abin da mutum ya samu. Muka ce a'a, na farko Alƙur'ani a kan kansa in muka kalli aya ɗin da zubin ayar ya tabbatar da cewa ma'anar kumas, ma'anar ganima, ba tana nufin abin da aka karɓa a hannun kafirai ba ta ƙarfi da yaji bayan an ci galaba da su. Na farko kenan a asalin Larabci. Na wasu malamai sun yi ƙoƙarin su nuna ya keɓanci ganimar yaƙi sakamakon an saukar da ayar kamar yadda suke so su nuna a maganar yaƙi. Wannan mun yi shi, ba maimaita shi za mu yi ba. Abu na gaba muke so mu ce kuma a aikace idan muka koma sunna tafiyayyen halitta annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, za mu ga cewa ya yi umarni da a fitar da khumsi a wasu abubuwa wanda ba a ganimar yaƙi ba.
To ga hadama.
Idan kuma muka koma littattafai na 'yan uwanmu ahalus sunna, shi ma za mu ga cewa an malamai sun yi bayanin wasu abubuwa Suka ce waɗannan abubuwan ana fitar musu da khumusi, alhali kuma ba ganimar yaƙi ba ne. Akwai wata ishara da nake so ne nuni wata nukta a nan, shine da yawa idan suka yi wannan bayanin, ko dai wasu suna ƙoƙarin su nuna kamar yanzu ai an ba wa wannan abin hukuncin ganimar yaƙi.
To.
Akwai abin da ake ce masa alkhurujul hukumi, alkhuruju hukuman ko alkhuruju takhassusan.
Na'am ga
Ma'ana akwai abin da daman kwata-kwata ba ganimar yaƙi ba ne, amma sai a zo a bashi hukunci, a ce to hukuncinsa ɗaya da ganimar yaƙi. Ma'ana wannan abin duk da ba ganima ne na yaƙi ba, amma kamar yadda ya waje ba a fitarwa da ganimar yaƙi khumusi, to haka shi ma wannan abin ya waje ba a fitar masa da khumusi. Kaga hukuncinsu ɗaya kenan. Idan haka ta tabbata kuwa, wannan zai nuna mana cewa ashe kenan khumusi bai keɓanci ganimar yaƙi ba. Akwai alkhuruju takhassusan. Alkhuruju takhassusan, a ce ai abin kwata-kwata daman ba ganimar yaƙi ba ne. Akwai alkhuruju hukuman, a'a, a ce wannan abin ganimar yaƙi ne, a ce kuma amma ba za a fitar masa da khumusi ba.
Malam, kun shiga usuli kenan.
Eh, a ɗan ishara nake so. Ma'ana aka ce alkhuruju hukuman, sai mu ce wannan abin mawdu'an shi ganima ne na yaƙi.
Na'am malam, mawdu'
Amma yanzu ba za a ba shi hukuncin ganimar yaƙi ba.
Na'am, asan.
Kaga shi ganima ne na yaƙi, amma ba a ba shi hukuncin ganimar yaƙi ba. In ba da misali.
Na'am, ga ta malam.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba.
Ƙwarai.
Allah ya halatta ciniki, amma ya haramta riba. Haka ne ko?
Ya gani.
Yawa, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana fishi, yana ƙin riba, kuma yana wato ainihin bunƙasa sadaka.
Gabatar da
Kafin ce ni ko? To a nan sai aka ce, sai wasu dalilai suka zo suka ce eh, riba haramun ce. Menene riba? Shine azziyadan nan, wannan daɗin. Idan ka sai ka ba wa mutum bashi, da ka bashi bashi sai ka ƙara masa kuɗi saboda bashin da ka bashi, ka ce na baka 1000, in ka tashi dawo min da kuɗin nan rance, na baka 1000 rance, in ka tashi dawo min da dubun nan ka ɗora min 200, 300, 400 ne, 500, zuwa dai adadin abin da ka ɗora. Kaga wannan ƙarin riba ɗin shine aziyada, wannan ƙarin shine riba. Sai aka ce haramun ne. To amma muna da wasu dalilai da suka ce la riba bainal walidi wa waladihi aw ma fi ma'anar riwaya.
Na'am, ga ta
Babu riba tsakanin ɗa, tsakanin uba da mahaifinsa. Ma'ana Da ɗansa, tsakanin uba da ɗansa ko uba da mahaifinsa duk yayi.
Uba? Allah ga ta malam.
Haka ne ko ba haka bane? Yawwa, tsakanin uba da ɗansa. Menene riba ɗin nan? Azziyada. Yanzu idan uba ya ba wa ɗansa aron kuɗi, rancen kuɗi, sai ya masa ƙari, ka gama wudu'an riba ta tabbata.
Riba ta tabbata,
Amma sai a ce to yanzu hukuncin wannan ƙarin da uba ya wa ɗansa menene?
Bai da hukunci.
Ba za a ba shi hukuncin riba ba. Kaga yanzu alkhuruju menene?
Hukuman.
Hukuman ne.
Na'am,
Saboda me? Ai ƙarin nan shine riba. Illa iyaka yanzu da ya kasance tsakanin ɗa
Da mahaifi.
Da mahaifinsa, sai aka ce to ba a ba shi hukunci ba.
Allahu akbar.
Ko Akwai kuma alkhuruju takhassusan, kamar yadda muka faɗa cewa shi wannan abin, ka gani, wannan abin ba riba ba ne, ko ba haka ba?
Na'am.
Amma sai a ba shi hukuncin riba. Sai muka zo kan magana muka ce akwai abin da ba ganimar yaƙi ba ne.
Ya ta malam.
Daman ba ganimar yaƙi, domin ganima ta yaƙi ita ce wacce aka je aka gwabza, da aka gwabza yaƙi, haka ne ko? Sai aka je aka karɓo ta, aka ci galaba da kafirai, sai aka ƙwace dukiyarsu, sai ta zama me ake ce mata ganima ta yaƙi. Haka ne ko? To saboda haka idan muka samu wani abu ba zuwa aka yi yaƙi ta ƙarfi aka ƙwaci dukiyarsu ba, To wannan abin ba sunansa ganimar yaƙi ba. To kuma sai muka ga cewa wannan abin da ba sunansa ganimar yaƙi ba kuma aka ba shi hukuncin cewa za a ba shi ko za a fitar masa da kumasi, wannan zai tabbatar mana ashe kenan laƙlaƙatul lisani ne.
Na'am.
Kawai dai mutum yana motsa bakinsa ne da sunan malami zai ce ai kumasi ya keɓanci ganimar yaƙi.
Allah gata malam.
Amma kada ya zama abin taƙawul ne, ko ba haka ba ne?
To gata malam.
Kawai da'awa ce bila dalil.
To
Idan muka je littattafai na ahlus sunna, za mu ga a nuna mana idan masu nuna littafin nan suna kusa a ɗan nuna mana wannan littafin.
wato za ku zo da dalilin kenan gata malam. Suna kusa. To
Kaga wannan littafin mai suna Tamamul Minna fi fiqhil kitabi wa sahihi sunna, ya ce wato wannan littafin zai a fiqhu ne da ya ciro daga Alƙur'ani daga kuma ingantacciyar sunna, ko ba haka ba ne?
ina gani shi gata malam. To gata malam. To na'am, an tace kenan.
Katabahu Abu Abdurrahman Adil ibn Yusuf Al-Azzazi, ko yawwa.
To
Saboda haka a Qurtuba, a wannan annashur mu'assasatu Qurtuba su ne suka abin nan, Darul Aqida.
ina kenan aka buga shi? To gata malam.
Na'am. A cikin wannan littafi, a cikin juzu'i na biyu, a cikin juzu'i na biyu na wannan littafin, a shafi na 256, yana cewa rabi'an zakatun rikaz.
To gata malam. To. To.
Ya ce abu na huɗu zakar rikaz. Kada ka ce min a'a wai ai zakka aka ce, a'a, a bisa tatabbu'i da na yi na wasu, ban ce na karaɗe kowane littafi ba, ban yi wannan dawa ba.
Eh na'am malam. To na'am malam.
A bisa tatabbu'i da na yi wa wasu daga cikin littattafai na ahli sunna, yawa na ga mafi yawanci sun yi bayani akan zakka da sadaka, sadaka ta wajibi.
Wato bibiyar da kuka yi kenan. To
Kuma na yi ishara da wannan a baya cewa akwai sadaka ta wajibi, akwai sadaka ta menene.
eh ƙwarai akwai ko wadda ba wajibi ba.
Don haka wannan sadaka ta wajibi takan iya zama zakka ɗin, ko ba haka ba, takan iya zama khumusi ne. Haka ne ko? Yawwa. To a nan saboda wasu suna cewa a'a shi rikazi ɗin zakka za a fitar masa ne ko khumusi za a fitar masa?
To.
Kuma da yawa ma na ga sun sako shi ne a lokacin da suke magana a zakka, akan zakka, ba wai keɓance babi suka yi ba cewa babun khumusi.
To na'am malam. Na'am.
A'a, suna yin bayani ne akan abubuwan da ake fitarwa da zakka, sai suka zo kansa.
Allahu akbar. To na'am.
Haka ne ko? Yawwa.
Kuma sai suka ba shi hukuncin khumsi za a fitar da shi da sa.
Yawwa. To yake cewa rabi'an zakatun rikaz, abu na huɗu ya ce zakar rikaz.
Na'am malam, kenan ana ci gaba da nuna kenan.
Na'am. To a ci gaba da nuna mana, a nuna mana littafin ko? Na'am. Yawwa. Yake cewa ta'rifur rikaz, ta'rifin shi rikaz din.
To yadda za a gane shi kenan.
Qala al-imam Malik, ya ce Imam Malik ya ce al'amru alladhi la ikhtilafa fihi indana والذي سمعت أهل العلم يقولونه إن الركاز إنما هو دفن يوجد من دفن الجاهلية ما لم يطلب بمال ولم يتكلف فيه نفقة ولا كبير عمل ولا مؤونة.
Na'am. Na'am. Allah.
Yace ta'arifin, ya ce wannan ta'arifin da aka yi istilahi na menene rikazi, ya ce ga ra'ayin Imamu Malik.
To.
Yace Imamu Malik yana cewa ai al'amarin da babu saɓani a cikinsa a wajenmu, a wajensu ko, ya ce wallazi sami'tu ahlal ilmi yaquluna, kuma abin da na ji ma'abota ilimi suna faɗarsa cewa innar rikaza, cewa shi rikaz, menene rikaz?
Na'am. Malikiya kenan. Na'am.
Innama huwa difnun, ai wata dukiya ce binnanniya, yujadu min difnil jahiliya, wacce ake samunta daga cikin abin da can mutanen jahiliya tun kafin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama suka binne.
Na'am. To. To. Sallallahu alaihi.
Idan aka same shi, shi ma din aka same shi malam yutlab bi malin, ba da kuɗi aka siye shi ba, zuwa aka kawai aka same shi. Walam yatakallaf fihi nafaqatan, bai kuma janyo an kashe wani kuɗi da yawa kafin ya zama an fito da shi ba.
An fito da shi.
Ko wala kabira amalin, kuma ba wani aiki mai yawa da aka yi, babban aiki da aka yi Wala ma'unata, wala kabira amalin, wala ma'una, aw wala kabira ma'unatin, ko kuma wala ma'unatan. Ko in mun yi adafi a can baya, bai kuma janyo wani kashe-kashen wani wato wahalhalu da yawa ba. Ma'ana cikin sauƙi aka je aka samo shi. To yanzu kaji yawa kaji ya faɗi ra'ayin wa?
Mutum ya sai Ga wata Ya faɗin ra'ayin
Ra'ayin Imamu Malik. Sai Abu Hanifa ya ce, wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce, a nuna mana, huwa ismun lima rakazahu al-khaliq aw al-makhluq.
To ga wata.
Shi can wajen Imamu Malik ca ya ce abin da an binne shi ne a jahiliya, ba a yi masa wahala ba, ba a kashe kuɗi da yawa ba, ba wasu wahalhalu da aka yi masa.
Na'am.
Shi kuma Abu Hanifa ce ai kawai suna ne na abin da Allah ya tsirar da shi, ya kafa, ya samar da shi, mahalicci ne ko kuma abin da mahalicci ya sa rakazahu, wato ja'alahu, mu ce ja'alahu. Awil makhluqu, Allah ne ya ajiye abin nan a ƙarƙashin ƙasa ko kuma ko abin halitta ne, mahalicci ne ya binne ko abin halitta.
Kawai ma'adani
Ma'ana asalin abin an gan shi a ƙasa ne kawai haka Allah ya halicce shi, ko kuma a'a, bayan Allah mutane ne suka binne shi. A nan shine a nan wasu suke cewa to kaga kenan idan aka samu zinare a ƙasa, ai zinare ma'adani ne.
Ƙwarai.
Idan yana nan yadda Allah ya halicce shi ne. Idan kuwa wasu ne suka binne shi, ya zama menene? Kanzu.
Kanzu.
Ya zama, sai su a nan suka ce to in mutan jahiliya ne suka binne, ya zama rikazu.
To na'am, shi wannan.
Yawa, shi yawa da Haka shi a gurin Abu Hanifa, shi mutsalakan in dai an tsinci irin waɗannan abin dukiyar a ƙarƙashin ƙasa, mutum ne ya binne ko haka Allah ya halicce ta, ce sunanta rikazu.
Imam waje na tafsiri. Shi ake nufi da Na'am, to sai hukunci kenan.
Shi ake nufi da rikazu. A ai bai gama ba, a gama malaman ba su gama bayani ba. Ya ce wa qala al-Azhari.
Gabar da malam to.
Azhari ya faɗa an Shafi'i, daga Shafi'i, annahu qala, cewa Shafi'i ya ce, alladhi la shakka fihi anna rikaza difnul jahiliya.
Malaman da dama kenan.
Abinda babu kokwanto a cikinsa shine rikaz ɗin nan wata binnanniyar dukiya ce ta mutan jahiliya. Wallazi ana waqifun fihi, kuma abinda ni na tsaya a kansa, arrikazu fil ma'adin, rikaz yana cikin ma'adanai.
Na'am.
Kaji wannan ko?
Na ji malam.
Shi mai littafi ya kawo maganganun waɗannan malamai. Me ra'ayinka? Sai ya ce qultu, sai ni kuma na ce ya'ani, na'am, ya ce qultu ya'ani la yujzamu bi kaunil ma'adini rikazan. A nuna mana wajen nan.
Na'am.
Na'am. Ya ce qultu ya'ani la yujzamu bi kaunil ma'adini rikazan, faqad waqa'a khilafun bayna ahli al-lughati fi haqiqati rikaz. Ko ba a yanke magana cewa fa ma'adani yana cikin rikaz, domin akwai saɓani a tsakanin malaman lugha akan haƙiƙar menene rikaz. Ya ce fal iraqiyuna yarawna anna rikaza al ma'adinu kulluha. Ya ce mutanen Iraki suna ganin cewa ai rikaz shine dukkan ma'adani.
Na'am malam. Shi ake ne.
Duk wani ƙarfe ne, zinare ne, azurfa ne za a haƙo a ƙarƙashin ƙasa, kawai menene, binne shi aka yi, haka Allah ya halicce shi. Suka ce kawai ma'adani ne. Ko wal hijaziyuna yarawna dhalika fi dafnil jahiliyyati faqat. Yace amma su mutanen Hijaz, Makka da Madina ko, waɗannan mutanen Hijaz su kuma suna ganin cewa rikaz ai shine abin da mutan jahiliya suka binne kawai. Wa qaulul hijaziyina huwa al-arjahu. Yace amma faɗin mutanen Hijaz ɗin nan, yace shine abin rinjayarwa, saboda mai lima wara da fil hadisi, saboda abin da ya zo a hadisi, wal ma'adinu jirhuha jubar. Yace a nan wa firri kazil khumus, yake cewa ma'ana yana so yace kaman wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallama ai da harshen mutan Hijaz yayi magana. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo a bisa wannan hadisi da suka kawo, sai ya faɗi ma'adani daban.
Ya faɗi rikazu daban. Wannan rikazu ɗin da aka faɗa daban, aka faɗi ma'adani daban, aka faɗi kowanne hukuncinsa. Wannan yake nuna mugayara, cewa ma'adani daban, rikazu daban. Tunda kuma a ƙwaƙwalwan mutanen Hijaz shine rikazu yana nufin abin da aka binne a jahiliya, don haka rikazu a harshen manzon Allah a nan za a fassara shi ne da harshen menene? Mutanen Hijaz. Don haka fa farraka bainal ma'adini war rikazi wa ma'ana jubar hadar. Ko ya ce don haka annabi ya rarrabe tsakanin ma'adin da menene. To menene hukuncin rikaz? Ya ce ar-rikazu al-khumus. Rikaz ana fitar masa da khumus.
Wato bayan mun je ta'arifin.
Yawa, bayan an yi abin nan, an yi ta'arifi, wannan ya ce rikaz ko da abin da aka binne menene, sai ya ce amma anan ma'aiki ya ce wa fir rikazil khumus, ai a cikin rikaz khumus ake fitar masa.
To ba zakka ba.
Ma'ana wal ma'adinu jirhu jubar, yace jubar hadar, ba za a fitar masa komai ba misali a wannan magana. Amma wa fir rikazil khumus, shi rikaz ana fitar masa da khumus.
To ga tuma kenan yanzu malam kuna cewa ƙasashe wanda suke da abubuwa a ƙasashe.
Ba wannan maganan nake yi ba. Ko yawwa, ka gani ko? Sai yake cewa athani.
To.
Athani, magana ta biyu kuma.
To.
Bari ka ji mahallu shahid. Yace magana ta biyu kuma annahu, a nuna mana, na'am. Athani annahu la zakata fi.
To na'am malam.
Abu na biyu kuma babu zakka a cikin menene?
A cikin shi Na'am malam.
A cikin rikaz. Wa yu'ayyidu hadha alqawla iqtiranuhu bi qawlihi wa fi rikaz al-khumus. Yake cewa kuma abin da yake ƙarfafa wannan magana shine wannan magana din da ta gwamu da wannan cewa wa fi rikaz al-khumus, rikaz ɗin nan me ake fitan masa? Al-khumus.
Na'am.
Ma'ana a nan a hadisin ya faɗi ma'adin, ya faɗi ma'adani, ya ce ga hukuncinsa, sai ya ce kuma wa rikazi, a cikin shi kuma rikazi ana fitan masa da khumusi.
Na'am, ga wata malam.
Ko? To saboda haka a nan menene yake tabbatar da wannan? Amma ya ci gaba da wata magana.
To.
Yanan yake cewa Qultu, nace wa ya ta'allaqu bi dhalika masail.
bai kammala ba. To.
Yake cewa don haka tunda haka ne akwai mas'aloli da suka ɗoru suke ɗamfare da wannan magana. Awwalan ya ce nau'in rikazi.
To.
Aljumhuru ala annahu yashmal kulla ma dufina wa rukiza fil ardi min difnil jahiliya min dhahabin wa fiddatin wa nuhasin wa rasasin wa aniyatin.
Masha
Wa hadha madhhabu al-a'immati thalathi wa ahadu qawlai ash-shafi'i.
To ga wata.
Ya ce a nan yake tabbatar da cewa abin da ake nufi da rikazi ya shafi kenan duk wani abu da aka same shi an binne shi a ƙarƙashin ƙasa tun lokacin zamanin jahiliya, zinare ne, azurfa ne, wato aluminium ne, da abin dalma ce, da wata tukwane ne na wani ma'adani, duk yake cewa wannan abin da na faɗa shi ne mazhabar waɗannan malamai na mazhabobi guda uku. Wato kamar mazhabul a'immati thalathati, wato Malikiya da Hanafiya da Hambaliya.
To.
Ko wa ahadu qawlai ash-Shafi'i. Shafi'i kuma akwai maganganu guda biyu. To ɗaya daga cikin maganganunsa shine shi ma za a fitarwa da menene? Ar-rikazu khums.
Kenan muttafaqun.
Ko walahu qawlun akhar, domin shi Shafi'i yace yana da wata magana da ba, annal khumusa la yajibu illa fil athmani, cewa khumusi baya wajaba sai akan abubuwan da suke kuɗi ne kamar azhab wal fidda. Amma yace wal qawlul awwalu arjahu, magana ta farko ita ce ta furin jaye, li umumi qawlihi, saboda dai wancan faɗin annabi din wa fir rikazil khumus, rikazi a cikin sa akwai khumusi. Ka gani ko? Yace kaga hukunci na ɗaya da muka samu Yawwa, yace hukunci na ɗaya a cikin waccan magana me muka samu?
cikin makaranta ta 'yan uwan.
Ga abubuwan da su ne rikas. Na biyu kuma yake cewa ala, ka gani ko?
A saurara ki.
Ala man yajibul khumus.
Ko akan wanda yake, akan wa yake wajaba ya fitar da wannan khumsi?
Ba na saurara ba ne kenan ga ta.
Eh, ala ne na ain ne. Yace alaman yajibul khumsu, akan wa shi wannan khumsin yake wajaba.
To.
Yace dhahaba al-jumhur ila anna al-khumsa ala wajidihi sawa'un akana musliman aw dhimmiyan saghiran aw kabiran aqilan aw majnunan.
To, na'am malam. Sant.
Kaji ko?
Tawdihi kenan.
Yake cewa to yanzu wanda ya samu rikazu, wane ne zai fitar da khumsin rikazu? Yace wanda ya samu rikazu ɗin nan shine zai ya wajaba a gare shi ya fitar masa da khumsi. Ko? Wace wannan shine ra'ayin mafi yawan malamai na sunna, shine zahabal jumhur.
Ba da siffar shi kenan.
Jumhur sun tafi, da yawa daga cikin malamai na sunna sun tafi cewa shi annal khumsa, wannan cewa khumsi ya wajaba ala wajidihi, akan wanda ya samu rikaz. Wannan sawa'un ka akana musliman, ya kasance musulmi ne, aw dhimmiyan, ko kuma ba musulmi ba ne, ahlul kitabi ne wanda ake zaman amana da shi, saghiran, yaro ne, au kabiran, ko babba ne, aqilan, mai hankali ne, au majnunan, ko mahaukaci ne.
Wanda ya same shi.
Kaga ashe wancan da zai zo ya ce yan shi'a sun ce da abin da ka samu sai an fita, ga magana da zaka zo ka ce karanta littattafai malam.
Na'am.
Ka zo kai ta hayaniya.
Cikin gida kenan. Gafarta malam.
Ko baka karanta ba, kuma wani ina kyautata ma wallahi kaman bai karanta ba ne.
Ko ya manta.
A'a, in dai mutum ya ni ina zata tsammanin ta anya zai mutum zai karanta kuma ya zo bai wannan ba.
Allah gata In ba maraji a gata malam ta yiwu.
Shi fa ilimin ko da ka in baka je ka bibiya ba.
Gafarta malam.
Ka gani shine dai dalilin dai mai wannan littafin me yake cewa wa hadha huwa rajihu, wannan maganar ita ce mafi rinjaye. Li umumi qawlihi sallallahu alaihi wa sallam wa fi rikazil khumus. Wa yadullu bi mafhumihi ala anna baqihi arba'atu akhmasin liwajidi, aw ala anna baqiyahu arba'atu akhmasin ko liwajidihi. Yake cewa kuma mafhumin wannan ainihin hadisin yana nuna cewa to kenan ragowar kashi hudun na wane ne? Na wanda ya same shi ne. Ma'ana wanda ya samu rikazu zai raba shi biyar, sai ya ba da kaso ɗaya, shine khumusi, sauran kaso hudun kuma nasa ne.
To, na'am malam. Malam, muna godiya sosai.
Ka gani? Na'am.
Gaskiya lalle wannan malamai sun yi bayani ƙwarai. To malam, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi. Muna fatan za ku dan sarara, idan mun dawo insha Allah za a sake ɗora. Ku biyo mu. To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu. Sakamakon lokacin tafiya hutu yayi, za mu je, idan mun da insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawowa kuma muna fatan kuna kusa domin ci gaba da shi wannan bahasi mai albarka wanda wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa ta ɗauki nauyin gabatar muku. Muna fatan za ku biyo mu domin tsaya da inda malam ya tsaya domin ci gaba da shi bahasi da insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
To.
Kun kawo mana abubuwa ko kuma ƙarin bayani daga makaranta ta 'yan uwan Ahlus Sunna inda suka ƙara yin tafsili da bayani me ake nufi da shi wannan rikazi da kuma hukuncinsa. To gafata malam, za ku ƙara karanto mana wani sashen za mu ce kenan, ko kuma za ku koma wani ɓangare ne na ita makaranta ta Ahlul Bait?
Haka ne, Ina ci gaba
Bai
Na'am, ina ci gaba da shi Malam Abdullahi.
Na'am, ahsant.
Shi dai Wannan littafi da nake karantawa, in za a nuna mana gashi bangonsa wanda shi na ke karantawa.
Na'am, ahsant.
Ban gama karanta shi wannan Tamamul Minnati fi fiqh kitabi wa sahihi sunnati, wanda muka yi magana akan abin da ya shafi juz'i na biyu dinsa, wanda muka zo muka fara karantowa tun daga shafi na 256, muka shiga kuma shafi na 257.
Shi wannan. Na'am, malam.
A cikin
Malam, kenan wannan littafi kawai wasu ce sabon bugu ne kenan ko kuwa?
Eh, zan zo kan magana.
To, na'am.
Ko zan zo kan magana.
To, na'am.
A nan a wannan littafi yake cewa wai hal ka ganin a cikin wannan littafi ya fitar da hukunci guda biyu.
To, na'am malam.
Hukunci na farko da ya fitar cewa ga abubuwan da duk in an same su sai an fitar musu da khumsi.
Za a fitar da Na'am.
Sannan ko ga abubuwan da suke ma'anar rikazi, duk an same su rikazi ne. Sannan abu na biyu kuma sai an fitar musu da khumsi.
To.
Da ya zo magana ta uku kuma ya ce hal yushtaratu nisabu aw hal lirrikazi nisab ظاهر الحديث عدم اعتبار النصاب وأنه يجب الخمس فيما وجده من كنوز الجاهلية سواء كان قليلا أو كثيرا. قال الشيخ الألباني: والظاهر من إطلاق الحديث وفي الركاز الخمس عدم اشتراط النصاب، وهو مذهب الجمهور، واختاره ابن المنذر والصنعاني والشوكاني وغيرهم. Anan na'am.
Wal fawr kenan ga.
Na'am, abin da yake faɗa anan yake cewa shin idan an samu rikaz ɗin nan, a me yasa nake so nake faɗar wannan abin? Wato shin sai ka same shi da yawa sannan ya kai wani adadi za a fitar masa da kumasi, ko kuma an ka same shi komai yawansa komai kankantarsa za a fitar masa da kumasi? Sai yake cewa zahirul hadisi, zahirin wannan hadisin ya ce adamu i'tibarin nisab, ba a la'akari da nisabi cewa sai ya kai wani adadi ko sai ya kai wani gwargwado. Wa annahu yajibu al-khums fi ma wajadahu, ya wajaba a fitar da khumsi a cikin abin da mutum ya same shi min kunuzil jahiliyyati, na daga taskoki na jahiliya, sawa'un kana qalilan aw kathiran, ya kasance kaɗan ne ko mai yawa. Sai ya ce a nan wa qala shaykhul Albani, ya ce Shaykhu Albani ya ce
Shi ma ya bayani ke.
Wa zahiru, ya ce zahiri min itlaqil hadisi, saboda itlaqin wannan hadisi, wannan hadisi inda annabi ya ce wa fil rikazil khumus, a rikazi ana akwai khumusi, ya ce adamu ishtiratin nisab, ba a sharɗanta nisabi. Ya ce wannan magana kuma wa huwa mazhabul jumhur, ita ce mazhabul jumhuri mafi yawa daga malamai na ahalin sunna. Wa ikhtara Ibn al-Munzir, kuma ita wannan magana ita Ibn al-Munzir ya zaɓa, was Sanani was Shaukani wa ghayruhum, da Sanani da Shaukani da ma wasunsu.
Na'am malam.
Ko anan muka tsaya anan, wannan littafi ai mu'asir ne ko? Littafi ne wannan zamanin ce ga abin da magabata suka tafi ala ƙauli cewa salafu me suka tafi.
suka faɗi, Eh, ƙwarai. Na
Haka ne ko? Yawwa. To idan da za a ɗauke mana wannan mu shiga mu duba, mu nuna wani littafi daban, ko za mu ga cewa magana fa ba wai ana magana ne akan littafi guda ɗaya ba. Wannan littafi mai suna al-fiqh, kitabul fiqh ala al-madahib al-arba'ati, Na Al-Jaziri.
wani sabo ne. To.
Ko yawa, wannan mun muka dan Al-fiqh ala al-madahib al-arba'ati.
al-mazahib al-arba'a. To shi huɗu
Fiqh ne da yake nuna cewa ra'ayoyin mazhabobin nan guda huɗu, Malikiya da Shafi'iya da Hanbaliya da Hanafiya. A cikin juz'i na 1 ya zo a shafi na 555, kaga nan ba shafin ko? Shafi na 555 nan da ya zo shi ma kaga
can kawo shafin bai bayyana ba kenan.
A gashi can a sama, gashi can.
To sama ne.
Eh, gashi nan 555. Aha, ban sani ba.
Bai bayyana ba ga hata mana ko?
Eh, ɗari shafi na ɗari
in sama kuka sai ka ƙara janyo abu.
Shafi na 555, ina ganin so daga can, afuwan. Shafi na 555.
To.
So anan yake cewa Anan yake cewa Ka gani ko?
Na'am. Eh, ga nan gefe. Sosai ya fito.
Yake cewa zakatu dhahabi wal fiddati al maqlutaini.
Na'am malam.
Kaga shi ma unwani da na zakka, amma Abin ma'anar mu, abin da muke so mu fitar, me aka faɗa a ciki?
Allah yayi yayi azababi khas.
Sai ya ce al ma'adinu war rikazu, ma'adanai da kuma rikaz. Kaga yana so ya ce ma'adanai daban, rikazu daban.
Na'am, malam.
Anan sai yake cewa fi ta'rifil ma'adini war rikazi wa hukmihima tafsilun fil madahib. Ko yake cewa dangane da ta'arifi, wato malamai na mazahibu sun yi saɓani akan ta'arifi na menene, na rikaz da kuma hukuncinsu. Akwai tafsili ko ya ce fanzur tahta al, ka duba ƙasan kaddi. A ƙasan zanen nan me yafi faɗa? Ya ce alhanafiya, Hanafawa mai suka ce? Ce qalu, ya ce sun ce yu'tabaru fil maghshushi al-ghalib min adh-dhahabi aw al-fiddati aw ghayrihima Ko فالذهب المخلوط بالفضة إن غلب فيه الذهب زكي زكاة ذهب واعتبر كله ذهبا، وإن غلب فيه الفضة فحكمه كله ko فحكمه ko sai mu ce kullihi hukumul fiddati fi zakati.
Na'am. Mhm. To. Mhm. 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 Mhm.
Fa in balaga. A taƙaice nan da yana faɗo ra'ayoyi ko nan yake cewa kaga nan su waɗancan suka yi afwan abin ya ɗan samu halal, bari fita daga cikin nan.
Mhm. Samu matsala. Mhm.
Yawa, na'am.
Mhm.
To amma da ya zo nan a ƙasa, da ya zo nan wajen abin nan sai yake cewa na'am, a nuna mana nan.
Za a nuna ke. Mhm.
Na'am, sai yake cewa alhanafiya qalu al-ma'adinu warrikazu bi ma'ana wahid.
To.
Ai a can mun faɗa su hanafawa suka ce ai da ma'adani da rikaz abu ma'ana guda ɗaya ne.
To, eh. Allahu akbar. Na'am.
Ya ce wa shar'an malun wujida tahta al-ard, a shar'ance dukiya ce da aka same ta malun wujida tahta al-ard, sawa'un kana ma'adinan khalqiyan khalaqahu Allah ta'ala biduni an yada'ahu ahadun fiha aw kana kanzan dafanahu al-kuffaru, ولا يسمى ما يخرج من المعدن والركاز زكاة على الحقيقة، لأنه لا يشترط فيهما ما يشترط في الزكاة.
Mm. Mhm. Na'am. Mhm. To. Na'am.
وتنقسم المعادن إلى أقسام ثلاثة: ما ينطبع بالنار ومائع وما ليس بمنطبع ولا مائع.
Mhm. Mhm.
فالمنطبع ما كان كالذهب والفضة والنحاس والرصاص والحديد، والمائع ما كان كالقار الزفت والنفط زيت البترول الغاز ونحوهما.
Na'am. Mhm. Zai. Mhm. Mhm.
والذي ليس بمنطبع ولا مائع ولا مائع ما كان كالنورة والجواهر واليواقيت.
Mhm.
فأما الذي ينطبع بالنار فيجب فيه إخراج الخمس، ومصرفه مصرف الغنيمة المذكور في قوله تعالى: واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه، الآية.
To.
وما بقي بعد الخمس يكون للواجد إن وجد في أرض غير مملوكة لأحد كالصحراء والجبل، وإنما يجب فيه الخمس إذا كان عليه علامة الجاهلية.
Mhm. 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 Mhm.
محل الشاهد، Hanafawa sun tafi, Abu Hanifa ya ce Hanafiya sun tafi suka rarraba.
Na'am malam.
Me yasa na karanto?
To.
Wato nau'o'in abin ko wato in aka ce za a fitar wa rikazi kumasi, wato abubuwa ne daban-daban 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 za a fitar musu da kumasi.
Eh, ƙwarai. Mm. Ƙwarai ga sunan a kun karanto yanzu.
Ko yana magana akwai abubuwan da suke ba sai na tsaya na karanto su gaba ɗaya ba.
Eh. Mhm.
Akwai abin da yake ba ma'i ba ne, amma idan aka narka shi ba ruwa-ruwa ba ne, amma aka narka shi zai iya muntabi ne, yana lallankwasuwa, zai narke a sarrafa shi yadda ake so.
Mhm. Mhm. Zai fitar da. Mhm. Mhm. Mhm.
Akwai kuma abin da baya sarrafu, baya sarrafuwa kamar ya kuci da.
Sandararre ne. Mhm.
Akwai kuma abin da ruwa ne kamar su abin da ya shafi wato man fetur da kuma abin da ya shafi kwalta ko sinadarin kwalta da gas, irin waɗannan abubuwan.
Mhm. Gas. Mhm. Da gas. Mhm. Mhm.
A taƙaice sai yake cewa ko abin da yake yan ɗabi'u bin nari ɗin nan, kamar abin da ya shafi zinare da azurfa da irin waɗannan abubuwan da nuhas da dalma da waye, ya ce duk waɗannan wajibi ne a fitar musu da kumasi.
Mhm. To. Mhm. Ba su da wuta kenan ake fita sai an narka. Mhm.
Kuma masaraf ɗinsu waɗanda za a ba kumasi su ne waɗanda ake ba wa dai kumasin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani, wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu.
To. Wallan rasul la zikr ba.
Kafin ce ni ko ya ce su ne shi ce su ake ba kuma.
Eh, ga ta mana. Su daidai za a fi ba.
Ashe tambaya daga nan ko daga nan ya ishe mu mu gane cewa shin Shi'a ne kawai suka ce za a fitarwa da cewa wannan aya, domin a cikin aya nan ba ta ce annama ghanimtum, ba ta ce wa alamu anna fir rikazi ko ba haka bane, ko ba haka bane.
Mhm. Ga ta mana. Mhm. Eh, ƙwarai. Gafata mana, eh, aw fil harbi. Eh, gafata mana.
A'a, kuma
Mhm.
afwan,
Mhm. Mhm.
ganimar yaƙi daban, ko ba haka ba ne?
Mhm. Mhm.
Wannan rikazi daban. Sannan su a gurin su Hanafiyan nan da suka faɗa, suka ce ma duk ma'adanin da aka samu, sawa'un difinul jahiliyyati ne, yan jahiliya ne suka binne ko ba yan ko haka Allah ya halicci abin, suka ce dukkan wannan abin ɗaya ne kuma wajibi a fitar masa da khumsi.
Allah shamil ne ke.
Ashe da wani Da wani ilimi mutum zai fito ya ce a shi a sun faɗaɗa maganar?
Na'am. Eh, gashi bayanan da kuke ta yi na malam tun da kuka hau wurin nan kan makaranta ce ta Ahlus sunna kuke ta bayani.
Ka gani ko? To saboda haka ina shan mamaki wani lokacin.
Allah
Ka gani ko? Wannan kaga ra'ayin
Muna fatan malam wannan karan zai zama Zakir ake kira.
yawa. Ra'ayin Hanafiya kenan a nan.
Gata malam.
Ya ce kuma su kuma Hanabila can ya bari mu faɗi da dai zama amana ilmiya.
To.
Ya ce Malikawa kuma sai suka ce almalikiya qalu المعدن هو ما خلقه الله تعالى في الأرض من ذهب أو فضة أو غيرهما كالنحاس والرصاص والمغرى والكبريت، فهو غير الركاز الآتي بيانه، وحكمه أنه تجب زكاته إن كان من الذهب أو الفضة. Nan suka ce su ma'adani a gurinsu ba kamar yadda a Hanafu suka tafi ba.
Na'am malam.
Su ma'adani daban, rikazu daban. Ma'adani a gurinsu ana fitar masa da menene? Ana fitar masa da zakka. Haka suka faɗa a nan ko?
A su Malika.
Yawwa, su Malikawa.
Na'am.
Haka ne ko? Na'am. Amma menene yake cewa a nan? Wa yustathna min dhalika ma yusamma bin nudra, wa hiya al-qit'a al-khalisa min adh-dhahab wal fidda allati yashulu tasfiyatuha min at-turabi, fa yajibu fiha al-khums. Kaga Malika sun ƙara wani abu nan.
To.
A nan mun ƙara samun wani abu cewa yanzu a gurin Malikiya, kamar yadda wannan littafin ya faɗa, ba sai rikazu za a fitar wa khumsi ba. Akwai ma'adanin da za a fitar masa da zakka, akwai kuma ma'adanin da za a fitar masa da me?
Da khums.
A cikin wa'alamu anna maganin ya zo? La, bai zo a cikin wa'alamu anna maganin ba.
Gafarta malam.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Istinbadi ne.
A cikin wannan ayar, in dai an fassara wa'alamu anna maganimtum da cewa ganimtum yana nufin ganimar yaƙi, to wannan bai zo a cikin aya ɗin ba, domin ba zuwa aka yi aka yaƙi ba.
Allah ya Sosai.
Misali, yanzu misali in kuna tare da kafirai ko da mushrikai ne, ana rayuwa, ba su yaƙe ku ba, ba ku yaƙe su ba, ya halatta gare ku ku afka musu, ku ƙwace musu dukiya?
Abu ne cikin ƙasa. Eh, ana zaman lafiya. Ko alama.
A bai halatta ba.
Eh, ƙwarai.
Ko?
Sosai haka.
Yawwa, haka ne ko?
Sosai haka.
Yawwa.
Islamu asili ya Da
Ka gani ko? Yawwa. To anan sai yake cewa amma tun da can an faɗi ma'adani, suka ce Malikiya sun ce za a fitarwa da ma'adani me? Za a fitarwa da ma'adani zakka. Sai ya ce amma a cikin ma'adani ana togace. Ya ce wa yustathna min dhalika, ko wa yustathna min dhalika ma yusamma bin nudra, وهي القطعة الخالصة من الذهب والفضة التي يسهل تصفيتها من التراب، فيجب فيها الخمس، ويصرف في مصارف الغنائم، وهو مصالح المسلمين، ولا يختص بالأصناف الثمانية ولو لم يبلغ الخارج نصابا، وإنما يجب الخمس في الندرة إذا لم يحتج مخرجها من أو إذا لم يحتج مخرجها من الأرض إلى نفقة عظيمة في الحصول عليها أو عمل كبير. Ko yake cewa a nan ya ce a can ma'adanin da aka ce zahabi, zinare da azurfa za a fitar masa da zakka, sai ce amma an togace annudura.
To.
Menene annudura? Ya ce shine wani ɗan yanki na zinare wanda ko azurfa wanda cikin sauƙi ake tace shi daga ƙasa, to yana wajaba menene? A fitar masa da khumsi, sannan a bayar da shi zuwa ga waɗanda ake ba wa khumsi. Su ake ba wa khumsi na ganima? Sai ya ce wa huwa masalihul muslimina. Shi ma wannan baina kausai ne, muna da aya, muna da magana a kansa.
Gafarta malam.
Ko ba haka bane? Amma ala ayi halin, mahallu shahid a nan cewa idan aka sami irin wannan zinaren da wajen tace shi ba a sha wahala ba, ba a kashe masa wani kuɗaɗe ba, ba a yi masa wata wahala ba, ce ba zakka za a fitar masa ba, za a fitar masa da menene?
Za a fitar masa da khumsi.
Na'am.
Haka ne ko? A ina aka samu wannan?
To.
In dai an fassara ganimar yaƙi, ganima da ganimar yaƙi, to kaga wannan ba daga aya ba ne. In kuwa daga ayan ne aka samo, to sai mu ce haka ne kenan, ganimar yaƙi, ganima ba ta keɓanci ganimar yaƙi ba.
Na'am, ga Eh, ƙwarai.
Haka ne ko? Yawwa.
Sosai.
Wannan a ɗauke mana wannan, za mu ci gaba da, muna da lokaci ai da za mu iya nuna wani dalilin ko?
Akwai lokaci.
Hakanan Hakanan Malam Abdullahi, akwai wannan littafi mai suna Aujazul Masaliki ila Muwatta'i Maliki.
Ƙwarai. To, ga wata To, shi ma na sunna ɗin.
Ko? Aljuzu'ul Khamis, shi kaman sharhi ne ko na Muwatta Malik.
Na'am malam.
Ko? Ba littafin yan Shi'a ba. Duk wanda littafi a yanzu ba mun gama da maganan yan Shi'a ko? A cikin juzu'i na 5 na wannan littafi yake cewa a shafi na 19, hadisi mai lamba 644, a babi na 3.
Allah ga ta malam. To. Na'am.
Ko? Ya zo nan yana cewa wa fi furu'il hanafiyya annal ma'adina thalathatu aqsam.
To.
Yace a cikin furu na ahkam ɗin da Hanafawa suka faɗa, annal ma'adina thalathatu aqsam: muntabi'un kadhahabi wal fiddati wal hadidi wal rasasi wan nuhas, wa ma'i'un kal ma'i wal milhi wal qir, wa ma laysa shay'an minhuma kal lu'lu'i wal fayruz, fayajibu al khums fil awwal minha duna an-naw'ain al-akhirain.
Na'am. Na'am malam. To.
Yace a gurin Hanafawa ma'adani kala uku ne. Akwai muntabi wanda yake intiba'i dai ana iya narka shi a sarrafa shi. Ko? Shine kaman zinare da azurfa da ƙarfe da darma da rasas, harshashi muke cewa ko darma da ko ba haka ba.
Ana darka Harsasai da
Yawwa. Yawwa. Yake cewa wa ma akwai kuma abin da yake ruwa ne, kamar ruwa da gishiri da kuma abin nan kwalta.
To.
Wa ma laysa shay'an minhuma, akwai abin da ba su ba ɗayan biyun nan da suka wuce bane, kamar lu'ulu'u da fairuz. Sai ce fayajibul khumusu fil awwali minhuma.
Na'am.
Minha fil awwali minha.
Na'am.
Khumusi ya wajaba a cikin na farko. Wanne ne na farko? Zinare da azurfa da ƙarfe da darma ko? Duk sai ce ya wajaba a fita. Akwai nuhas, wannan mai jajajajen ko? Akwai kuma wannan mai farfarin.
Ga wata malam.
Haka ne ko? Aluminium. Ka gani? Ya ce saboda haka ya wajaba a fitar masa da khumusi.
To.
Ko? Kaga wannan abin da yake faɗa a nan, sai yake cewa a nan kuma a cikin shafi na 19 dai.
To.
A cikin shafi na 19 dai. Ko? Na'am, au kitab na 19. Na'am.
Za a nuna shi.
Yawwa, yake cewa wa ammal mas'alatul ula.
To.
Amma mas'ala ta farko, faqad ikhtalafat fiha al-a'immatu ala thalathati aqwalin. A'immatu sun imamai, limamai, malamai sun yi saɓani a cikin ta a bisa maganganu guda uku. Qala al-Baji: al-ma'adinu ala darbayn, darbun yatakallafu fihi ma'unata amalin, فهذا لا خلاف أي عندهم أنه لا تجب فيه غير الزكاة، وضرب لا يتكلف فيه مؤونة عمل وإنما يوجد ندرة. صحيح. فهذا اختلف فيه قول مالك، فقال مرة فيه الزكاة وقال مرة أخرى فيه الخمس. وقال أحمد وإسحاق: لا تؤخذ من كل معدن إلا الزكاة. قال أبو حنيفة: يؤخذ من كل معدن الخمس، والشافعي مثل الثلاثة الأقوال. انتهى. Yake cewa malamai imamai ɗinnan Maliku, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Abi ce sun yi saɓani.
Na'am.
Suka ce ai ma a cikin Mas'ala ta farko.
To.
Ya ce Baji ya ce ma'adani nau'i biyu ne. Akwai wanda yana buƙatar a wahalhalu, ya ce wannan babu saɓani a wajensu cewa ana fitar masa, wanda yake buƙatar wahalhalu, wanda sai an sha wahala, an yi kaza, an nemo kaza, an yi kaza, ya ce wannan zakka ake fitar masa.
wanda sai an sha wahala, an fitar da shi, sannan a hiddo da manfa'a. To, ɗaya kenan.
Ko sai yake cewa amma wa zarbun la yatakallafu fihi ma'unata amalin, ko la yatakallafu fihi ma'unatu amalin, baya buƙatar, ba a shan wahala wajen
To. Ba a shan wahala. Samun amfanin shi kai tsaye.
samu a fitar da shi cikin sauƙi ake. Sai ya ce wa inna ma yujadu nadratan. Kaga can mun fasar can baya muka ce nudra sunan ne, nadra kuma ya zama na masdar ne, ko ba haka ba? An same shi ne a matsayin nadra. Menene nadra? Wannan yanki ne na ma'adani wanda ba da wahala aka same shi ba. Sai yake cewa to a nan Maliku shi kansa magana biyu yayi. A wani gurin ya ce zakka za a fitar masa, wani gurin kuma ya ce khumsi za a fitar masa.
To, fatawoyi guda biyu kenan ya fitar.
Ahmad da Ishaqa suka ce duk wani ma'adani kawai za a fitar masa da menene?
To.
Zakka. Abu Hanifa ya ce za a fitar masa da khumsi.
To.
Shafi'i kuma irin na waɗancan ukun da suka faɗa, kaga Shafi'i mithlu thalathatil aqwal, shi ma irin waɗancan maganganu guda uku.
Da
Ala ayi halin, ko iya nan muka tsaya, ina ganin cewa akwai maganganan, ko ba haka ba ne, cewa a nan
Wato. Gashi kuma lokaci na hararan mu malam.
na na
Na koma hutu.
To shikenan, babu laifi mu je hutun, idan da dama sai mu ƙara nuni insha Allah.
To ba laifi malam. Muna godiya insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake zagayowa na tafiya hutu. Muna fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallo, alhamdulillah mun sake dawowa kuma muna fatan za a kira kamar yadda aka saba tambaya ko neman ƙarin bayani akan abin da malam ya magana. Sannan kuma ana iya kira ta hanyar WhatsApp bayan waccan lamba ɗin da aka sani. Duka insha Allah za a haɗa mu tare da ku insha Allah. Da fatan Allah ya bar zumunci a tsakaninmu. To akan makalla, kafin mu koma wurin ku zan so in karanta mana wani saƙo nan da ya shigo mana. Saƙonmu na farko wanda ya fito mana daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum Malam Abdullahi da mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh mai sunan Malam Hafizahullah. Wannan maudu'i na khumusi, Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya ƙara wasu jagora lafiya, naku a kullum Sa'id Bomo Zaria. To Malam Sa'id Bomo Zaria, mun samu saƙonku kuma mun yi farin ciki da ganin wannan saƙo. Muna godiya sosai kuma Allah ta'ala ya saka da alkhairi da wannan addu'o'i naku. To akar makalla, zan dawo zuwa gare ku daga cikin abubuwan da kuke yi mana ko hujjoji ko bayanai da kuke karanto mana daga cikin littattafai na 'yan uwan Ahlus Sunna. Ban san me za ku sake ƙara bayani a kansa ba kenan insha Allah.
Na'am. To akwai duk da shi ma wancan littafin ban ƙarasa bayani a kansa ba, amma dai
To.
zuwa yanzu mun yi nuni ga cewa ko shi kaɗai iya bayanin da ya zo a ciki, wannan ya tabbatar mana da cewa akwai abubuwa da ake fitar musu da khumusi amma kuma ba ganimar yaƙi ba ne.
Na'am.
Akwai wani littafi nan Malam Abdullahi, babu laifi mu nuna shi, wannan lissafi.
To shi ma dai na 'yan uwan ne namu.
Wannan lissafi mai suna Taisirul Ulam ko Sharhu Umdatil Ahkam.
To na'am. To akarmakallah.
A cikin wannan littafi, yauwa, a cikin wannan littafi yana cewa a shafi na 301 yake cewa alhadithu tasi'u wasittuna ba'da al-mi'ati, hadisi na 199 ya kawo wannan hadisi yake cewa Afuwan, 169 ba da 99 ba ko?
Kun yi ƙasa ƙasa kenan. To eh ƙwarai gashi ya bayyana. Na'am malam.
169.
To, ko sai kun ɗan yi sama da.
Ya ce na'am, yayi ko?
A'a, na'am, eh, bayan miya.
Ya ce an Abi Huraira anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala al'ajma'u jubarun wal bi'ru jubarun wal ma'adinu jubarun wa fi rikazil khumus.
169 ƙwarai. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm.
Wannan hadisi mun faffaɗe shi a baya.
Na'am. Mhm.
Ko yake ce ai manzon Allah ya ce a ko ya ke cewa ya ce a muhallu shahid shine kawai fi rikazil khumus, cewa ai rikaz ana fitan masa da khumusi.
To. Mhm. Mhm.
To a nan a cikin gaba idan muka yi gaba za ka ga cewa a shafi na gaba shine mahallu shahid da nake so na zo kansa.
Mhm. Na'am.
Wa ya zo yana sharhi ne yake cewa ma yu'khadhu min al-hadisi, wato abin da za a fahimta daga cikin wannan hadisin.
To. Hadisi. Na'am.
Bayan ya jero abu a tartibi, abu na farko, abu na biyu ɗin nan, da ya zo na uku sai yake cewa annahu yajibu ikhrajul khumusi mimma wujida min al-kunuzi.
Mhm. To.
Yana wajaba a fitar da khumusi daga abin da aka samu na daga taskoki.
Mhm.
Ko taskoki ya ce?
Waɗanne tas? To.
Ko qalilan kana al-mawjudu aw kathiran, abin nan da aka samu ɗan kaɗan ne ko mai yawa.
Mhm.
Sai yake cewa khassahu ba'd al-ulama'i bima alaihi alamatu kuffarin.
To.
Wasu daga cikin malamai sun keɓance shi da cewa idan akwai alamar kafirai, bi an ya kuna min zamanin jahiliyyati, kuma ya kasance lokacin na zamanin jahiliya ne.
Mhm. To.
Wa zakara San'ani qaidan thaniyan, tace San'ani ya faɗi wani kaidi, wa huwa an yakuna fi ardi mawatin aw mulkin ahyahu alwajidu, fa in kana fi ardin mamluka falaysa birikazin wa innama huwa luqata.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yace sannan San'ani ya faɗi wani kaidi na biyu cewa ya kasance fi ardin mawat, wato ƙasar da take ƙasa ce wacce ba wanda ya raya ta, kawai haka nan take dajinta yadda Allah ya yi ta, ko kuma ya zama idan mallaka ce ya zama fi mulkin ahyahul wajidu, wani guri ne da mutum ya raya shi ya mallake shi, sai kuma a ciki sai ya samu taska, sai ya ce sai ya zama yake ce fa in kana fi ardin mamlukatin, amma idan a cikin wata ƙasa ce ta mallakar wani, falaisa bi rikazin.
Mhm. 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 Mhm.
Kana misali wani ya zo ya ce ga filin sa haƙa min rijiyar nan, kana cikin haƙa rijiya sai ka gano kaga a mulkin wani ne, ko sai ce to wannan ba rikaz ba ne, sunansa luqata, ya ce sunansa tsintuwa.
Mm. Eh. Eh, wa. Mhm. To, na'am.
To a ciki da ya ci gaba, na'am, na'am, a nan akwai magana da yake a shafi na gaba, a shafi na gaba, shafi na 303, sai ke cewa bi hadhihi al-mumayyizat yu'lam, ko bi hadhihi al-mizat yu'lam anna shibhahu bil fai'i aqrabu min shibhihi bi zakati.
Duk dai ƙarin fito da abin da ake nufi da rikazi ne kenan. Na'am. Mhm. To. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Mhm.
Yace rikazi kamarsa da humusi da fai'u, ai mun faɗa suka ce fai'u humusi ko, ya ce ya fi kusa da a ce yayi kama da zakka.
To. Eh, eh, ƙwarai. Mhm.
Walidha sai ce saboda haka qala kathirun min al-ulama'i, da yawa daga cikin malamai suka ce inna masrafahu, ai waɗanda ake ba wa rikazi.
Mhm. To. To. Na'am.
Na'am,
Malam afwan, ana ce akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah. Malam, barka da wuni.
Barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Kuna tare da Aliyu Isa, mazaunin Abuja Jabi.
To Malam Ali Isa, muna maka maraba da shigowa. Bismillah.
To masha Allah, muna jin maudu'i wanda ake tattaunawa, duk da ma na ji ana magana akan kumusi ne.
na'am,
To amma ni tambayan da nake da shi akan batun sallah ne.
Eh, na.
Ban sani ba ko akwai damar tambayar haka.
Mhm. To bismillah insha Allah.
Allah ya sa mun sani. Bismillah.
Na'am, to shine akan batun sallah, kamar yanzu idan mutum kana zaune guraren da suke akwai irin amawa haka, tunda kana bin su sallah ana yi tare da su kai a koda yaushe.
Mhm. Eh, na'am. Mhm.
To kuma sai ya kasance limamin da kake yake jan sallah a masallacin, to a kullum in almisali in ka zo kamar ya gama sallah shi, To sai irin wanda suke irin jam'in nan daga baya.
Mhm. Eh, na'am.
To za ka iya bin su sallah, tunda kai ma wani lokacin kana iya kasancewa ka makara kuma kai ma a bi ka sallah din. Kamar ni a matsayina na mabiyin makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, ana iya bi na sallah din sometimes idan ni ma na zo kan sahu ana bi na sallah.
Na'am.
Na'am.
Ahsant.
To idan ni ma na zo samu irin wannan, ya dace na dinga jona wani shiga duk da wancan limamin wanda aka amince da shi, aka amince da su sun gama sallar su?
Ba laifi, ga malam nan
Na'am.
Na'am ya.
insha Allah wadai. Muna godiya.
Na'am, to idan ana jin mu ta waya, abin da ya kamata daman a ringa lura da shi shine manufa ta cewa idan za ka bi limami sallah wanda shi limamin nan yana bin wata makaranta ce daban ba makarantar Ahlul Baiti ba, aka ce za ka kalli al'amari ne cewa ai ana yi ne don ya zamanto cewa an kau da rarraba tsakanin al'ummar musulmi.
Insha Allah malam kuna ji. Na'am. Sallar jam'i. Eh, na'am. To. Na'am. To. To. Na'am, hikimar jam'i kenan.
Makaranta ta Ahlul Baiti alaihimu salatu wassalam kullum suna so ne ya zama ba a samu ba a samu rigima ba.
So salam. Na'am malam. Na'am malam.
Wato a daidai lokacin da ana so ni ka ganna a matsayin da fahimta ta, kai ma da fahimtar ka, amma saɓanin fahimtar kada mu ɗauke shi dalilin yin gaba.
Bai hana. Na'am.
Ko?
Na'am malam.
Yauwa.
Ahsanta malam, afwan, an ce akwai wani malami saman layi.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
To malami, barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Assalamu kuna magana da Sa'idu Usman daga Bidda.
Malam Sa'id, to muna maka maraba da shigowa. Bismillah.
Na kira ku nan ina muku murna kuma ina yin godiya da nake ganin shi.
To mu ma muna godiya da bibiyar da ake.
Insha Allah.
To.
To ya Allah.
To Malam Sa'idu, muna godiya.
Wannan ɗana. Eh, muna godiya.
To mu ma muna gaisuwa. Ka gani bayanin shine cewa idan wannan limami ratibi da ake cewa ya zo ya yi sallah ya tafi, sai ya zamanto cewa warewarka ka yi sallah zai kuma dai mushkilar da ake gudu ɗin ta kawo saɓani da rashin fahimtar juna za ta samu, to wannan sai ka bi su sallah.
Eh, na'am malam. Na'am malam. Kamsa salawat. Eh. Eh. Da rarraba. Eh. Allahu akbar. Na'am malam.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Eh.
Zan ai ka bi su sallah ɗin a samu zaman lafiya ai yafi a kan ya zo ba a bi su ba.
Mm. Eh. Wannan akan limami ratibi.
Yawa, ai ta limami ratibi ai an gama shi tambayar sana'a mun fahimci cewa limami ratibi ɗin nan za a iya bin sa sallah domin a samu zaman lafiya da fahimtar juna.
Na. Eh, yawwa. Haɗin kai. Nawa ɗai kenan.
Ko a yanzu limami ratibi ya tafi, kamar yadda muka saba a masallatai a wurarenmu, duk wanda ya shigo bayan an gama sallah ta abin nan, duk wanda ya kabbara za a bi bayansa.
Eh. Eh. Na'am. Ahsantum malam. To shi ma za a bi ke.
Yawwa.
To ba laihi malam, muna godiya. To akwai wani malami saman layi.
Na.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah, barka da dare.
Gafarta malam, barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Muhammad Bello ne daga Jalingo.
Malam Muhammad Bello, muna maka maraba, bismillah.
To Malam Muhammadu Bello, barka da zuwa.
Yau Allah shiga mata wala an wuni lafiya.
Lafiya ƙalau, ya himma, ya jama'a?
Alhamdulillah, sannun ku dai.
Lafiya kalau malam.
To masha Allah, sannun ku dai.
Ya ƙoƙari ya yi jihadi malam.
To mun gode Allah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, sai godiya.
To malam, muna gaishe ku, muna muku fata alkhairi, sannan ku.
Masha Allah. To muna gaisuwa sosai ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
To insha Allah.
To muna godiya ƙwarai sosai.
To
Allah ya saka Allah ya saka muku da
Allah ya biya.
ilahi amin,
alkhairi.
Insha Allah.
ilahi amin,
Ahsanta.
Allah ya biya, Allah kai gaban sai da zara.
Ilahi amin.
ilahi amin.
Allah amince mana baki ɗaya.
To masha Allah, masha Allah.
Insha Allah. Allah.
Insha Allah.
Madalla, muna godiya sosai Malam Muhammad Bello, a gaida yan uwa da abokan arziki.
Insha Allah. Na'am. Na'am malam.
Masha Allah.
Ahsanta Malam Muhammad Bello. Muna godiya. Malam, na'am, kuna bayani.
Yauwa, to saboda haka a nan kaga shine dai natija cewa idan bin su sallah ɗin zai tabbatar da wannan hadafi na a samu fahimtar juna da zaman lafiya, to wannan sai a bi su sallah, babu wata matsala.
To. Na'am malam. Waɗannan wanda suka tsora suka aza wani sabon.
Shine kenan a taƙaice. Yauwa, shine.
Eh, na'am malam.
Na'am.
To ahsanta. Ba laifi kenan. Kenan suna yana bin su, su ma suna bin shi.
Daman to ai kaga an samu zaman lafiya kenan.
Eh, ga ta malam. Eh.
Ba kana bin su suna ganin ba kana yi musu kallon kafirai ba, suna yi maka kallon mushriki, ko ba haka ba?
Allah ga ta malam. Eh, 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 ba wani matsala kenan.
Yauwa, yauwa, insha Allah.
Insha Allah, ahsanta ma. To malam, muna godiya sosai.
To masha
Na'am malam, kuna bayani dangane da yadda malamai na makaranta Ahlus Sunna suke ta bayani akan ma'anar da Kurkhazi ɗin nan da kuma irin kashe-kashen shi da sauransu.
Na'am. Haka ne. To kaga Malam Abdullahi, Da muke wannan bayani cewa wannan mai bayani yake wannan yake bayani cewa ka siffanta, wato ka sanya, wato rikazi, ka bashi hukuncin khumusi ya fi kusa da ka bashi hukuncin menene?
Algatu malam.
Ya fi kusa da ka bashi hukuncin zakka. Ko kuma ya ce a kada ka ce a ina ya ce ka ce bashi hukunci, ta ya ce kamar kama ya ce, ta ya ce kamar rikazi yadda ya kama da fai'u ya fi akan a ce ya yi kama da zakka.
To. Tashbihi kenan. Na'am. Na'am malam.
Ya ce saboda haka ne walidha, ya ce saboda haka ne ƙala kathirun minal ulama'i, da yawa daga cikin malamai suka ce inna masrafahu masrafal fai'i, cewa waɗanda ake ba wa khumusi su ne waɗanda ake ba rikazi su ne waɗanda ake ba khumusi ko na fai'u.
Na'am malam. Na'am. Eh. To ga wata malam. Na'am malam, afwan malam, an ce akwai wani malami yana saman layi.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare dai?
Barka da warhaka. Ina yi wa malam barka da zuwa. Ina ganin abin da malam yake faɗi.
To barkanmu dai, masha Allah.
To mu ma muna godiya sosai, sannun ku dai.
Suna na Ahmad Zubairu daga nan Kano.
To masha Allah.
To Malam Ahmad, muna maka maraba, bismillah. Ahalan.
Masha Allah. Wannan kumusi da ake magana a kai shi.
Na'am.
Shin su Ahlus sunna kumusin da yake cikin Qur'ani fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli bil qurba.
Ahsant.
Na'am.
Shi suke nufi da wannan kumusi da yake cikin hadisai ko kuma bambanta?
To ga malam nan. Insha Allah.
Na'am.
Ahsant.
To masha Allah, tambaya ce mai muhimmanci.
Ahsant. Walai. Na'am ga wata malam.
A gaskiyar magana ai na gama ba da waccan amsa ko? Gaskiyar magana abin da muke magana shine na faɗa a shimfiɗa a farkon wannan karatu cewa ni a iya tabance kamar yadda na faɗa, a iya inda bincike na ya kai, iya abubuwan da na duba, ni na fahimci cewa duk wanda ya zo ya ce maka khumsi ya keɓanci ganimar yaƙi, to kawai ra'ayinsa ya faɗa.
Na'am malam.
Ra'ayinsa ya faɗa.
Eh.
Sannan kuma idan ya zo ya ce khumsi ba ga waɗanda za a ba, ya faɗi wani abu daban, kamar yadda za mu tattauna da wasu suna cewa ai masalihul musulmi ne ake ba da khumsi, su ake amfani da su, ake ba da khumsi.
Ake duba, eh.
Wannan ma gaskiyar magana, tunda mafi yawancin sun haɗu akan cewa Ahlul Baiti suna daga cikin wanda ake ba khumsi, ko ba haka ba? Wannan yake nuna cewa dalili mafi inganci, in dai za a tsaya a kalli dalilan nan, a kalli aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a kalli kuma ita aya ɗin, sai mu ga cewa babu makawa sai a ce khumsin nan za a ba wa Ahlul Baiti ne.
Na'am. Na'am malam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am malam.
Za a ba wa Ahlul Baiti ne.
Wannan ɓangaren inda za a ba da kenan.
Yawwa, don haka ni amsata shine mu khumsin da muka fahimta, wanda Allah ya ce wa'alamu annama ganimtum, ko wa ma afa Allahu ala rasulihi, ko waɗannan duk suna qulil anfalu lillahi wa rasul, waɗannan duk suna magana ne akan wasu haƙƙoƙin dukiya da suke ta'allaka ga musulmi ake ba wa Ahlul Baiti, Allah ya ɗora wa musulmi su ba wa Ahlul Baiti, da kuma hadisai na Ahlul Baiti.
Eh. Na'am. Na'am malam. Na'am malam. Na'am. Na'am.
Amma sauran malamai na wasu makarantu sun yi tawilolinsu da sharhohinsu daban.
Eh. Na'am.
Amma duk da haka a makarantun ma kamar yadda muka nuna littattafai, in dai muka dogara da ayar da wannan ruwayoyi, to ya nuna cewa haƙiƙa kumusin da makarantar Ahlul Baiti suka tafi a kansa shine daidai da koyarwa Allah da manzon Allah, kamar yadda akwai wasu dalilai da za mu nuna insha Allah nan gaba.
Daga cikinsu ɗin ma. Eh. So. Na'am malam. To ba laifi malam.
Na'am.
To malam, muna fatan Malam Ahmad ya ji wannan bayani da kuka yi insha Allah.
Na'am.
Na'am malam, insha Allah kuna da.
Ba na son na shiga cikin wani mawdu'in yau, amma insha Allah wani mako ɗin sai mu zo mai magana wasu wa za a ba wa humasi daga littattafai na Ahlus sunna,
To na'am, eh ƙwarai.
ko ba haka ba? Sai mu zo mu gani in muka kalla idan da'awar Ahlul Bait, da'awar makarantar Ahlul Bait ta yi daidai da faɗin Wasu ko da dama daga cikin littattafai na Ahlus Sunna bisa da'awar cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ga yadda ya da khumsi, sai mu dawo sai mu gani in za mu yi amfani da ƙa'ida ta ilimi, sai mu ga cewa haƙiƙa abin da makarantar Ahlul Bait ta tafi a kansa ya fi kusa da daidai.
Eh, a ga saɓanin da aka samu, eh, da kuma inda aka samu haɗin, eh. Ahsantum malam.
Alal aƙalli kenan.
Kenan malam, afwan, dangane da wannan tambaya da wannan Malam Ahmad ya yi.
Na. Na.
Abin da na fahimta kamar misali shi kamar cikin aya ɗin to suwa ake ne. Kenan kuma shi abu ne abin na fahimta mai faɗi da kuma kamar da kuka ce ruwayoyi da kuma sauran istinbaɗai sannan a fitar da abin.
Yana so ya ce wai waɗancan na Ahlus Sunna kuma sanda suka tafi a kansa shine wanda aya ta faɗa, shine fahimtar da ne ba ta faɗa.
Eh. To. Eh.
Ni kuma ina so na ce masa mu a fahimtar mu in dai khumusi ne wanda aya ta faɗa, to ma'anarsa shine fa'idoji duk wani abu da mutum ya samu.
Na. Eh. Mhm. Mhm.
Amma ruwayoyi sun ƙayyade mana ga abubuwan da za a fitar da khumusin nan.
Fitan ma kumusi. Na'am.
Da za mu dogara da aya kawai mu fassara ta ganima ɗin nan da duk wani abu, to da komai da komai za a fitar masa.
Eh.
Amma sakamakon ruwayoyi sai suka iyakance mana ga abubuwan da za a yi.
Da take karantarwa, eh. Ta manzo da sira. Mhm.
Daga ciki muka ce ba wai makarantar Ahlul Bait ba, hatta makarantar Ahlus Sunna su ma sun faɗa ga dalilai littattafai da muka nuna, su ma sun ce ga rikazi da ma'adinu za a fitar musu da khumusi.
Mhm.
Ko suka ce kuma wanda zai fitar da khumusin nan ko duk wanda ya samu, babba ne ko yaro, musulmi ne ko kafiri ko mahaukaci ne ko mahaukaci ne ko mai hankali ne, suka ce sai ya fitar.
Mhm. Na'am. Eh. Eh, na'am. Eh, suka ƙara fito da bayanai. Eh, sosai. Mhm. Wanda makaranta Ahlul Bait kuma na akwai fa haka.
Ka gani, wanda mu kuma za mu zo mai bayani cewa mu mun yi wannan ɗebo ta ɗin gaba ɗaya, ko ba haka ba ne?
Allah gata malam. Eh, eh, ƙwarai haka.
Yauwa, insha Allah.
Ahsantum malam.
Na'am.
To malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da alkhairi. Kuma muna fatan Malam Ahmad da sauran masu kallo da insha Allah sun ji ko inda ko kuma wani ƙarin bayani ko suke nema insha Allah ga malam nan yana kusa, sai ya zama kafin shirin ya ƙare duka.
To masha.
Yanzu kusan kuma 'yan mintuna suka rage, kusan bai wuce minti 5 zuwa haka haka insha Allah.
Na'am.
Insha Allah. To na malam, muna jin ku kuna fito mana da sauran abubuwa.
To kaga kenan a Malam Abdullahi ko yauwa.
Na. Mhm. Eh. Mhm.
A cikin wannan littafin nake ɗan yin bayanin sa don rufe ya zama karatun ya ƙare a kansa.
Na'am. Mhm.
Don haka shine yake cewa, kaga me yake cewa, me da kace ka a bawa rikazi hukuncin khumsi ya fi kusa da daidai akan a bashi hukuncin zakka.
To. Na'am.
Sai ya faɗi wasu dalilai.
To ga wata ma.
Sai ki cewa daga cikin dalilai, sai ki cewa li'annar rikaza faqad faraqa zakata bil umuril atiya.
Eh. To. Mhm.
Yace shi rikazi ya bambanta da zakka da abubuwa da masu zuwa.
To. Mhm. Mhm.
Abu na farko ya ce az-zakatu la tukhraju illa min nisabin mahdudin fama fawqa, amma ar-rikazu fa yukhraju al-khumsu min qalilihi aw kathirihi.
Na'am. Shi kuma. Awo. To.
Yace ita zakka da kake gani sai dukiya ta kai nisabi ake fitarwa da khumsi.
Ƙwarai. Mhm. Ƙwarai.
Yace amma shi rikazu ba a magana khumsi, komai kankantarsa komai wansa.
Shi ba a la'akari da haka nan. Mhm.
Don haka ashe in muka ce khumsi ɗin nan ga yadda ake fitar, ba ana maganar nisabi ba ne.
Mhm. Eh.
Khumsi ya bambanta da zakka, zakka ta bambanta da khumsi.
To.
Ba wai ra'ayin Shi'a ba ne kawai, a'a ra'ayi ne wannan addinin Musulunci kacokan abin da ya zo da shi a kansa kenan.
Mm. Ahsantum malam. Mhm.
Ka gani ya faɗi dalili na farko.
Mhm. Wannan ɗaya kenan.
Dalili na biyu yake cewa arrikazu yukhraju min ainihi, amma al'urudu fatukhraju zakatuha nuqudan.
Mhm. To. To, na'am.
Ka gani ya ce kaga shi rikazi kuma idan za a fitar masa da kuma shi daga cikinsa za a fitar, wato shi abin ne za a raba biyar.
Mhm. To. Ah, daga cikin aini ɗin abu.
In zinarin ne ka samu sai ka kasa shi biyar.
Eh.
Ya ce su waɗancan abubuwan da ake fitar musu da zakka, a'a za a iya fidda kuɗi.
Gafarta malam. Eh.
Misali yanzu abin da zai fitar da zakka ya kama kaza ne, sai ya ce to yanzu kuɗinsa a wannan ba na ce a gurin mu ba fa, a wajen su shi yanda yake faɗa, sai a kimanta kuɗin a biya.
Mm. Ƙima ɗin. Eh. Eh, gafarta malam. Eh. Mhm. Mhm.
Abu na biyu kenan.
Mhm.
Yake ce abu na uku kuma arrikazu hawluhu wujuduhu.
Amma zakatu fala haula mahdud, fala haula mahdudun ma'lumun la tajibu qabla falaha.
Na'am. Na'am malam.
Amma zakatu falaha haulun mahdudun ma'lumun la tajibu qabla.
To. Na'am.
Sai ce shi kuma arrikazi, rikaz hauluhu shekararsa wujuduhu, kawai daga an same shi shikenan, ba sai ya shekara ba shi a faɗinsa.
Na'am malam. Eh.
Ka gani ko? Sai yake cewa amma ita zakka falaha haulun mahdudun, tana da shekara ƙayyadaddiya, ma'alumun sananniya, la tajibu qablahu, zakka ba ta wajaba kafin wannan shekarar.
Na'am.
Abu na huɗu ya ce masrafu rikazi masraful fai'i, waɗanda ake bawa rikazi ko su ake bawa fai'i.
Na'am malam. To na'am malam.
Ko ya ce fil masalil amma wa zakatu tusrafu fil awjuhi thamaniyati ma'rufa, ita kuma zakka ana ba da ita ne ga wannan asnafu guda takwas da suka zo a Qur'ani.
Eh. Na'am.
Abu na ƙarshe ce ar-rikazu fihi al-khumsu, rikazu fa khumsi ake fitan masa, wa zakatu aktharu ma fiha al-ushru, amma zakka mafi yawan abin da ake fitan mata shine ushri, wa aqallu ma fiha rubu'ul ushri, mafi ƙarancin abin da ake fitan masa shine rubu'in ushri.
Na'am. Na'am. Na'am malam. Na'am malam. Ahsantu malam.
Nan yana so ya ce mana fa gaskiyar magana ba magana ka ce wai rikazu zakka za a fitan masa, kawai rikazu khumsi ne kamar yadda yake a riwaya, shine kawai abin da ya faɗa.
To na'am malam. Eh. To na'am. Ahsant. Shine ya kawo dalilai. Ahsantu malam. Malam muna godiya sosai.
Na'am, masha Allah.
Ana ce mana lokaci ya ƙarrabu ko yayi ma.
To masha Allah.
Amma kayan masaukan insha Allah zan karanta wani saƙo na guda ɗaya sai insha Allah.
To babu laifi insha Allah.
Wannan saƙon ya fito daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum Malam Abdullahi, barkanku da warhaka. Ka miƙa mini gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam Sheikh Ibrahim Abdullah. Muna godiya da ilmantarwar da muke samu daga gare ku.
Masha Allah.
Daga Umar Zubair Saminaka. To Malam Umar Zubair Saminaka muna godiya sosai kuma malam ya je gaiso ku. To akar makala ina ganin mu naɗe tabarmar shirin ko insha Allah.
To masha To babu laifi insha Allah.
Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Na'am. To masha Allah.
Na gode ƙwarai sosai insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mashi wannan fili, a nan za mu yi bankwana da ku da fatan za ku tarbe mu da sauran shirye-shirye da suke bizo muku cikin wannan tasha ta ku Alwilaya TV Hausa. A madadin ni da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.